Jam'iyyar APC ta yi babban kamu tare da karɓar Honorable Zayyanu Muhammad Kimba a jam'iyyar a reshen jihar Kebbi. Jam'iyyar APC ta gudanar da wani gagarumin taro a jihar Kebbi, wanda ya samu halartar manya-manyan jigajigan jam'iyyar daga cikin jihar Kebbi. Wanda ya samu halartar manya-manyan jigajigan jam'iyyar na jihar Kebbi. Taron ya samu tsunduma mai yawa, inda aka gudanar da jawabai da suka shafi ci gaban jam'iyya da kuma yadda ake gudanar da ayyukan ci gaba a jihar Kebbi, ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dr. Nasir Idris. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kebbi, Alhaji Muhammad Kana Zuru, wanda ya samu wakilcin kakakin jam'iyyar Alhaji Isa Asalafi, ya yi jawabi mai ɗauke da godiya da kuma girmamawa ga al'ummar jihar Kebbi da suka baiwa jam'iyyar goyon baya. Kakakin jam'iyyar Isa Asalafi ya bayyana jin daɗin shi game da nasarar da jam'iyyar ta APC ta samu na dawo da Honorable Zayyanu Kimba, wanda ya kasance jigon matasa a unguwar Nasarawa da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi.
Alhaji Nasiru Kano da ke buƙatar ya sami wannan. Kuma kamar yadda jawabi ya gabata, akwai wakilin kanan mai girma gwamna Alhaji Aliyu Nato da ke buƙatar ko gashi tsaye. Ga ni ni kai na ina wakiltar state party chairman. Ga chairman ɗin Nasarawa 1, Honorable Nasiru Fulbat. A halin yanzu, gabanin in gabatar da Zayyanu Kimba, Zayyanu Kimba ya ba da sako kamar haka. Ya ce mazaɓarsa, shugabannin mazaɓarsa, ya zo da 'yan kuɗin shan ruwa rabin miliyan naira 500,000 a hannun ta musu. Shugabanni daga Birnin Kebbi Local Government wanda Alhaji Nasiru Kado ke wakilta, su ma ya ba da naira 200,000, ya ce sha ruwa. Matasa kanikawan siyasa, ya riƙo muku maza, ya riƙo muku naira 100,000 ku sha ruwa. Mata kanikawan siyasa, kuma Zayyanu Kimba ya riƙo naira 50,000, ya ce a ba ku sha ruwa. Muna fatan Zayyanu Kimba, Allah ya ƙara duke ka albarka, kuma yadda ka shigo da ƙarfin gwiwa, Allah shi ƙara baka dama. Mun san zuwa gaba ba mashin ba, ba keke ba, ko motoci sai ka
A cikin wannan taro, Alhaji Umar Idris Buro, wanda Aliyu Nato ya wakilta, ya bayyana cewa ayyukan da Gwamna Dr. Nasir Idris ke yi sun kawo canji mai kyau a jihar, wanda hakan ne ya sa masu kishin jihar ke kai kawo wurin dawowa cikin jam'iyyar ta APC domin ƙara kawo ma jam'iyyar da kuma al'ummar jihar Kebbi ci gaba.
Ina cikin mutane da suka fi kowa farin ciki akan dawowar Zayyanu Kimba jam'iyyar APC.
Ya gaskiya, ya gaskiya, mun sani.
Zayyanu ƙaninmu ne. Zayyanu matashi ne wanda tun shina da kurciya sosai yake cikin lalurar siyasa. Ya bauta mata gwargwado kuma ya san siyasa gwargwado. Zayyanu mazaɓar mu ɗaya da shi, kuma rumfa guda muke jifa ƙuri'a da Zayyanu. Na san irin gudunmuwar da Zayyanu ke badawa a jam'iyyance, a siyasance. Ina cikin wanda suka samu takaici da damuwa a kan ficewar Zayyanu daga jam'iyyar APC zuwa PDP. Amma ina tabbata muku, talallaɓiyar nan kwashi Zayyanu tun da ya ɗaga yana cikin talallaɓiyar nan yawo yake bi kafa ta ba ta sai yau. Yawo yake yi sai yau Allah ya tabbatar da tsayuwar kafa ta dawowa ta gidansu. Ina jin zaɓen da ya gabata, duk wani mitin da muka yi a kan zaɓen mai girma gwamnan jihar Kebbi da kuma Idris Kauran Gwandu da Zayyanu muka yi shi. Duk wata gudunmuwa da ya kamata a ba da da yaro ya ba da a shawarce da abin aljihun shi da lokacin shi. Amma daga ƙarshe da Allah ya kaddara ba da shi za a yi ba. Saboda jin kunya mu bai bari muka sani ba, kawai dai mun samu labarin Zayyanu ya bar jam'iyyar APC. Kuma har bisa ga yanzu Zayyanu bai bari muka haɗu muka yi magana akan cewa ya bar mu ya koma jam'iyyar APC ba. Allah ya kaddara har yanzu Wanda ya ba da iko da dama ta yin haka. Kuma wani abin farin ciki da sha'awa, Zayyanu ya nuna shi ɗan siyasa ne domin ya biyo ta hanyar da ya kamata ya biyo ga rayuwa. Duk mutumin da manufa ta ci gaban jihar Kebbi, kamar yadda Osho ya bayani, ban tunanin akwai wani mutum guda ɗan jiha wanda yana da kishin jihar Kebbi a cikin zuciyar shi za a haɗa da shi a dawo a yaƙi tafiyar Kauran Gwandu. Don duk abin da an manufar shugaba bai wuce wannan abin da Kauran Gwandu ka yi. Tsakaninmu da Allah, mu 'yan jihar Kebbi mun fara cire rai ga samun ci gaban da muke gani wasu jihohi a jagorancin da ake yi. Sai gashi Allah madaukakin sarki ya ji kukanmu, ya anshi addu'o'inmu, ya kawo muna shugaba adili, dattijo wanda ya san abin da yake yi. Dukkanin wata magana da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya faɗa a lokacin kamfen, kai ko hira kake yi da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, maganganun da yake faɗi, idan za ka zauna ka duba abubuwan da yake gudana yanzu, dukkanin abin da yake furtawa ga baki ne yana cikin zuciya ke domin gashi yana aikata. To wanda ya yi wanga aikin cikin shekara guda zuwa 2, ina ga an ba shi dama ya yi shekara 8 jihar Kebbi? To yana da kyau mutane mu fahimci inda aka dosa, kada mu bari wasu mutane na deceiving ɗinmu, suna gaya mana wasu maganganu na banza. Don duk wanda zai ce ya keɓe ka ya nuna ma ka bi wani mutum a jam'iyyance a jihar Kebbi wanda ba Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, tsakanin da Allah ba wasu jihar Kebbi. In dai su ci gaba yake so, to ga ci gaban nan an shimfiɗa bayyane. Don haka kamata yi da wanda ka jam'iyyar APC da mai jam'iyyar PDP da APGA da duk wata jam'iyya da kake cikinta, buƙata dai a kawo shugaba wanda zai kawo ci gaba a jihar Kebbi, a al'ummar jihar Kebbi. Tsakanin ku da Allah, akwai ci gaban da babu? To don za mu dawo mu haɗa kai da wasu mu ce a yaƙi tafiyar mai girma gwamna? So muna ba da shawara, duk wanda a wurin nan yana iya jefa ƙuri'a kuma yana da waɗanda ke jefa ƙuri'a don shi. To yana da kyau a ce kowa ya jawo hankalin mutanen shi su fahimci akwai bara gurbi waɗanda kullum suna ƙoƙarin su kawo wasu maganganu waɗanda za su kawo rashin ci gaba a wannan jiha, domin yaƙar gwamnan jihar Kebbi halin da ake ciki yanzu, to yaƙar ci gaban jihar Kebbi. Don haka muna fatan Allah madaukakin sarki shi mishi jagora, wayannan ayyuka da ya ɗauko na alheri Allah ta'ala ya kama mishi.
Shugaban jam'iyyar APC a gundumar Nasarawan ya bayyana godiyarsa matuƙa da kuma farin cikinsa kan wannan ci gaba da jam'iyyar ke samu, inda ya yi kira ga mambobin jam'iyyar da su ci gaba da aiki tuƙuru domin ganin an samu ƙarin nasarori masu tarin yawa a nan gaba. A wajen taron, Honorable Zayyanu Kimba ya yi jawabin godiya ga dukkanin mambobin jam'iyyar da suka taimaka wajen ba shi shawarwari da kuma dawo da shi cikin jam'iyyar APC.
APC! APC!
Kanazu mai wakilcin shi Alhaji Isa Asadabi, shugaban jam'iyyar APC ta Birnin Kebbi Local Government, da wakilin shi da yake wakilta Alhaji Nasiru Kayi Yayana, da shugaban jam'iyyar APC na Nasarawa yayana, ga kuma yayana kansila na Nasarawa, yayana kansila na Nasarawa Basiru Ilemu, da coordinator na Birnin Kebbi Local Government, da Alhaji Shehu Tamiƙe, don ba mu cewa da lankwashe. Yayana ya koya ne yadda aka wani ya ce ba a cewa ta lankwashe, ta miƙe aka cewa. To jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Ba zan iya ta kiran sunan mutane gaba ɗaya ba. To gaskiya ina matuƙar farin ciki da godiya. Ina godiya ga Allah da Allah ya nuna min wannan rana, Allah ya nuna min wannan lokaci. Kuma mutane, ina godiya ga ina godiya ga iyayena da yayyena da muka haɗu nan wurin tare da su na a matsayina na yi da kamfin na koma jam'iyyar APC. Dama dai jam'iyyar APC jam'iyyar mu ce, cikin muke, kowa ya sani. Duk wanda yake hulɗa ta siyasa da shi a jihar Kebbi, cikin jam'iyyar APC. To amma wani lokaci akwai wani dalili da kai sa kai wani abu ko ba so ba, don mun so mun kai haka. To kuma daga baya yanzu mun dawo, al'ummar mu da muke tare da su suka muka zo muka zauna. Dama manufar mu Allah shi kawo mai ci, mai kawo mu jihar Kebbi ci da mutanen jihar Kebbi. To sai mun haka an kawo kanka, an kawo Ƙauran Gwandu, muna can da ni suka shekaran jiya ni biyo wata hanya, sai ni shi Abuja ni kawai ko na sai na hanyoyin su canza, sai ni haka kawai sai su zauna ashe Abuja, ashe Birnin Kebbi ne. Sa'annan muna gani, muna ji yadda mutane ke godiya, sun samu alheri. Mun gani ga mutanenmu, alhamdulillah. Allah ya saka ma Ƙaura da alheri. Allah ya saka ma Ƙaura da alheri. Allah ya saka ma Ƙaura da alheri. Irkoy ma no saa. Irkoy ma no saa. Ƙaura ma te sore hinka, sore hinka. Ƙaura ma te sore hinka. Sore hinka. Da Irkoy ba. Da Irkoy ba. Da Irkoy ba, sore hinka.
Ya tabbatar da cewa zai ci gaba da ba da goyon bayansa ga gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasir Idris da kuma jam'iyyar APC domin ci gaba da inganta jihar Kebbi cikin kyakkyawan hali da kuma kwanciyar hankali da samar da ingantaccen ci gaba mai ɗorewa.
Makasudin dawowa ta jam'iyyar APC mai albarka, gaskiya saboda kyawawan ayyukan gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, da muke gani. Ko dai makaho kake, in aka kawo ka ka lalaba za ka ga an yi aiki, kuma kana jin abin da ake yi. To dama mu manufanmu, wa zai kawo muna ci gaba a jihar Kebbi, wa zai tallafa ma jihar Kebbi? To sai kuma Allah ya kawo muna shi. Dama adawar mu ba wai adawa muke yi da wanda ba adawa muke yi ba ta ido rufe. Muna yi ne saboda mu samu wanda zai kawo muna ci gaba a jihar Kebbi da wanda zai kyautata al'ummar jihar Kebbi, ta kyautata ma al'ummar jihar Kebbi. To sai Allah ya kawo muna shi. To me dalilin mu na adawa? Ba mu da dalilin adawa. Duk wanda a jihar Kebbi ya ce adawa da Nasiru Kauran Gwandu, to ina ganin yana dai da wani personal interest nashi, ba don ci gaban jihar Kebbi yake yi.
So kaga in ba don ci gaban jihar Kebbi ake yi ba, sai ka ce kai ta yi da kai da shi. Amma in don ci gaban jihar Kebbi ake yi, to baka da dalilin adawa da gwamna Nasiru Idris Kaura. Shi yasa muka ga to me ya kamata, da ni da jama'a ta muka zauna muka yi shawarar cewa to ai abin da muke nema ya samu, don haka bari mu zo mu ma mu ba da gudunmuwa da goyon baya ga gwamnati jihar Kebbi da shi gwamna karan kan shi, gwamna Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ubangiji Allah ya taya shi riko, kuma Allah ya sa a yi so biyu. A gaskiya, ƙwarai da gaske muna da gudunmuwa sosai wadda muke iya basuwa. Ai ba abin da a siyasa irin al'umma, jama'a su ita su siyasa. Sa'annan muna tare da jama'a. Ina kira ga sauran mutanen da suka rage a jam'iyyar PDP, ya kamata su yi tunani su san cewa in dai suna neman ci gaba a jihar Kebbi, in dai suna neman ci gaban jihar Kebbi ne, to bai kamata su yi adawa ba, su dawo a yi tafiya ɗaya. Saboda shi gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya buɗe gwamnati, kowa ya shiga. Ya buɗe gwamnati, ba ƙofa ce ba a rufe take ba, ta kowa zai shigo, kuma kowa zai karɓi kowa, kuma kowa na zai zo yana da abin yi a ciki. In dai suna neman ci gaban jihar Kebbi ne, so ban ga dalilin da za su tsaya can ba. Ina kira gare su su zo su ba da goyon baya da gudunmuwa don a ƙara ciyar da jihar Kebbi gaba.
Honorable, la'akari da cewa guguwar da za ta taso domin zaɓen shekarar 2027, an ga a mataki na ƙasa wasu manyan jigajigai sun bar jam'iyyar APC inda suka koma wasu jam'iyyu. Kana ganin a nan mataki na jiha ba wani ƙalubale da za ku fuskanta?
A nan jihar Kebbi gaskiya babu wani ƙalubale da za mu fuskanta. Duka mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. In Allah da nan jihar Kebbi babu wani ƙalubale da muke da shi. Dukan mu uwa ɗaya uba ɗaya ne. Nan jihar Kebbi, siyasar jihar Kebbi, mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya dunkule ta waje guda, kowa ya dawo, kowa na tafiya da shi. Gwamnoninmu guda uku, kowane yana tare da shi 100%. Sauran ministocinmu da suka yi, sauran kwamishinoninmu wanda suka yi can baya, kowa yana tare da shi 100%. So ban ga wani wanda zai je, sai dai wanda kamar ka san ba a hana wahaltacce shi ta shi aikin wahala. Isa Burikwai Kebe se hunkuna ay ye ka APC. Ay kele no ga di gwamna. To ay yeze kulu yeze no da manci yeze yaamo. So ay saabu Irkoy ga kaŋ haŋ kaŋ kulu a te ay se, ay saabu Irkoy ga kaŋ haŋ kaŋ Kaura te iri se.
Bayan jawaban da aka gudanar, an gabatar da maƙaloli da dama masu ƙayatarwa, ciki har da wasannin gargajiya wanda ya ƙara faranta rayuwar al'ummar da suka halarci taron. Wannan taro ya zama wani babban mataki na ci gaban jam'iyyar APC a jihar Kebbi, wanda ke tabbatar da cewa akwai kyakkyawan makoma ga al'ummar jihar Kebbi, musamman mambobin jam'iyyar ta APC. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi, A Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi, na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.